Shin ko kun san wannan channel ɗin za ta ringa kawo muku trending tokens da kuma bayani akan narrative ɗinsu da strategies da risk management da za ku yi amfani da shi? Yanzu ga shi mun shigo cikin DEX Screener domin mu nuna muku wannan abubuwa. Idan kuka kalli wannan tokens ɗin, sunan shi Punch, yana da narrative ne na meme tokens ɗin da an yi amfani da biri ne, wato animals narrative. Idan muka dubi Baby Pippin, yana da narrative ne na Pippin. An yi amfani da trend da Pippin ya taɓa samu a baya aka ƙirƙiri mai Baby Pippin. Idan muka dubi Hopcoin, Hopcoin ba lallai wani narrative ba ne, zai iya kasancewa kawai trend ne. Idan muka dubi Hero, an yi amfani da wani suna ne na trending wanda wani ya taɓa yin jarumta akan wani abu aka ƙirƙiri tokens ɗin nan. Sannan idan muka dubi Dot, za mu gani Pippin friend ne, shi ma an yi amfani ne da narrative na Pippin aka ƙirƙiri wannan token. Sai wannan Right ɗin, shi ma tokens ne wanda yake trend. Yanzu me ya kamata mu yi? Duka idan muka dube su, za mu ga suna da volume. To, abin da za ku yi la'akari da shi shine duk wani tokens da za ku yi analysis, ku tabbatar volume na buy ya fi na sell yawa. Sannan kuma me dukansu quick execution trade ne, kamar a ce za ku yi scalping trade, ku nemi irin wasu percentage 20, 30% da shauransu. Sai ku yi applying strategies na scalping. Sannan duk investment ɗin da za ku yi, ku saka 5% out of capital ɗinku. Idan a ce a misali capital ɗinku $100 ne, yi investing ɗin 5%. Sannan kuma mai risk management ɗinka ya zamana a ce stop loss, take profit. Idan kuma market order ne, ka sa market order. Sannan mai banda greediness da shauransu. Na farko narrative, na biyu plus strategies, na uku investment strategies, na huɗu ya zamana a ce mai risk management. Ku yi applying ɗin good risk management. Wannan channel za ta ci gaba da kawo muku karatuttuka, strategies, analysis on chain, pump da shauransu. Sannan kuma kullum za mu ringa kawo muku trending tokens da kuma abubuwan da ya kamata a ce ku yi da wanda za su zame muku nasara insha Allahu.